إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. صدق الله العظيم.
Sayyidi Abi Talib ya mai taimakon maraya. Sallama nake ki mun izini kin shigo juna. Ya uwar tagwaye kausar daidan gidan risala. Uwar ku ce ta saka bayi ke warar musalla. Ya magajiyar rawanin annabi da Muhammad. Sai da kai nisa. Ake yi wa magana shugaba da mata. Kallabi tsakanin raunawa za ya kai sarka. Sashin jikin ma'aiki kai ka san ta wuce halitta. Ya kama da shi da take mamakin ta juya baya. Oyo ya na Yau muna cikin murna warke muna sukuni. Shigo watan da diyar manzo za ta yi Dan Juma'a Jumada akil Allah ya buɗe sirri. Asirin cikin watan aka yi kuɗi ya sayi da Wajibi mu bayyana murnar mu a baɗini da fili. Ya kuma fasalin rabbika wala ya ce misali. Idan farin cikin manzon Allah ya ishan gari. Balle da Allah ya masa kyauta mafi ita ce haihuwar gida kawo sirri wanda ba ta nan ba. Ta kawar da yaƙin da ba a saran da za ya ba. Ga shi rabu ya yi raddin abu da duk da ke ba. Ke ce cikon risala ya ummi ta abatun razaya. Labbaiki mai buwayar matsayi ya bid'atin nabi. Ko kina ina kika yo fara'a sai Rasulullahi. In yana fushi kunki yake zuwa ya samu sanyi. Shi yasa da umma abiya ma ke kiran abiya.
Allah, Allah. To kalifan abban malam, Allah ya saka da khairi. Ka san sha'iran duk wanda ya zo ya kama sai ka ji in ka matso bai so ya ka bashi. To insha Allah, Allah dai ya saka da khairi. Sannan a gurguje, tunda na ga barin taɓo ganguli ganguli, zan ɗauko Malam Abba mai kausara. Masu mandiri sai a ɗau mandiri, Malam Abba mai da mandiri zai buga. Malam Abba, bismillah.
Insha Allah za a amsa. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد ورحيم محمد وعلى محمد وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد رحيمك. اللهم صل على محمد وعلى محمد ماء المطر. اللهم صل على محمد وعلى محمد مدر مياه البحار. اللهم صل على محمد وعلى محمد قوتك. اللهم صل على محمد وعلى محمد رحمتك. اللهم صل على محمد وعلى محمد فأجل فرجه. Sharifai san ko farilla ne a sallama muku wannan dole ne, girmama su wannan tilas ne a halal baitu sirrin rabbani. Sharifai ku fasara kai ne kuma sannan ku tsarkakakku ne, karewa ma Kakanku ne ya je fadar Allah Rabbani. Abiku a dace da rahama, a soku a dace da rahama, hakiku a fada jahannama. Gaisuwa nake yi, ‘ya'yan Fadima, ‘ya'yan Aliyu zakin Rabbani. Wanda ya san ku shi ke ƙaunar ku, wanda bai san ku ba shi ne yake kin ku. Mun bi koman sallama muku ahalal baitu sirrin Rabbani. Na Fadima, ni na roƙe ki domin annabi kaka ga ‘ya'yanki, kilamun can na ganni a fadar ki gan mijinki zakin Rabbani. Yake maulidi na Sayyida Zahra ne, sai mu amsa yabo na Sayyida Zahra. Ya Fatima Zahra'u nake so, Aliyu Hassan da Husaini na zaɓa. Nake so. Ya Fatima Zahra'u, ya Fatima Zahra'u, Aliyu Hassan da Husaini na zaɓa. Nake so. Da sunan wanda ya yi ya balle, da sunan wanda ya yi ya balle, ya yi bala aka samu balele. Ni'imomi na Allah sun malale, ni'imomi na Allah sun kwalale, darajar Ali baiti da ne sun malale.
Ya Fatima Zahra.
Nake so.
Aliyu Hassan da Husaini na zaɓa.
Salati maras yankewa, da ɗashi ga manzo na kowa, da ahalin baitin nubuwa, gidan da ya zarce na kowa, gidan da ya zarce na kowa, gidan tsatson manzo ba musawa.
Ya Fatima Zahra.
Nake so.
Aliyu Hassan da Husaini na zaɓa.
Gaisuwa miliyan na miƙa, Zakzaky yau muna bayanka, jamu jamu muna nan gare ka, kai ka santa ka san ka sidika, kai ka santa ka san ka sidika, kai mu gaban da'ima mulbara da kanka.
Ya Fatima Zahra.
Nake so.
Aliyu Hassan da Husaini na zaɓa.
Zahra salamu alaiki, ga almajiri a gidanki, zai bara kuma zan waƙenki, zai bara kuma zan waƙenki, ki bani ruwa in sha ‘yar ma'aiki.
Ya Fatima Zahra.
Nake so.
Aliyu Hassan da Husaini na zaɓa.
Eh, wai shin me za na faɗa ne, wai da me, da me zan faɗa ne, gashi ni ɗan almajiri ne, bayanin Fatimatu kogi ne, bayanin Fatimatu bahari ne, don sanin ta sai wanda ya yi ta ka gane.
Ya Fatima Zahra.
Nake so.
Aliyu Hassan da Husaini na zaɓa.
Eh, duk inda kai ya zatanta, eh, Fatima tuni ta zarta, Allah ana yin fushi da fushinta, sannan ya yarda da yarda ta binta, sannan ya yarda da yarda ta binta, ba a so ma diyar manzo na nabinta.
Ya Fatima Zahra.
Nake so.
Aliyu Hassan da Husaini na zaɓa.
Eh, ga wacce ba ta haila, eh, ga wacce ba ta haila, ba ta biki bare ta ki sallah, mai yawan zikirorin Allah, mai yawan nafila da farilla, mai yawan nafila da farilla, waliya matar Asadillah.
Ya Fatima Zahra.
Nake so.
Aliyu Hassan da Husaini na zaɓa.
Matsayi, matsayi an bata, matsayi, matsayi an bata, Ummu Abiha babanta ya kiranta, manzo da ya hangi tahowarta, yakan tashi ne ya Aliyu Babul Hidaya wa Fatimatul Insiya wa Fatimatul Zakiya Imam Hassan wa Husaini na zaba
Ya Fatima Zahra.
Nake so.
Fatima Zahra'u. Masha Allah, mana ba Allah ya saka da khairi.
Dukan halittu ta zo, ga dukan halittu ta zo, zare da sanki ne muke numfashi, Fatima mai wani yau ya bani yayi mini gari, ga likita Mamman da bai rage komai ba. Na yi masa laifuka ya yi mini kyauta, rayu mun samun bai hana ni ne nema ba. Sai shigo gare ka rabin zaki, laifukan duk da nake gare ka yau na tuba. Ya Allah, tsare ni in lilanci, Fatima tsare zanawa baitoci, wacce mala'iku ke wa fatanci, Fatima ka wurin dukan halittu ta zo, ka dukan halittu ta zo, ga gwal dukan halittu ta zo, zare da sanki ne muke numfashi, Fatima.
Allahu rabbi gwanin hikima da ya yi umma shi ya yi baba na agunka muke neman shirya makaki ka haskaka bukatu da dukkanin ni'ima ya rabbi canza ɗabi'u na buwaye gwani sarkin hikima halitta agunka take nema. Salati marar adadi Allahu nan kashi gunsa masoyi Muhammadu zababban Allah da ‘ya'yan gidansa madubi da Ummun Nabiyu da Abdullahi Hashim asashi abidi na ragowa da addinin Ibrahim alƙalilu mazan fama. Ya Ali ya Zahara Ubatul na zo gidanku da koko na kumin lamani ajiyar Allah ku yarda a karɓi kasi ta jikan ku yarda can Allah Imama Ali da Maulana guda daga hujjojin Allah tsatso na Nabi abin. Shi ne Ali ɗan Musa Alkazim jinin sadiki na kusa duba jini na Muhammad Albakir ulum ba a samu sa'a ba domin su tsatsan manzan Allah kamala abunsu ake duba batun ilimi fikira kusa ni fasaha abunsu ta yo girma.
Cikin abin da nake zance, ita kifaya ce, idan ka ki ta ka lalace. A haƙuri masana, kanan nake karɓar madadi faɗi. Assalamu alaika malamin alamul arwa. Assalamu alaika
A ɗan yi haƙuri, insha Allah duk wanda aka ba zai ta tayi ne har gari ya waye. Kuma da yake ga malam ya zo.
Albarka wanda muka tattaru domin gabatar da mauludin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda wannan majalisi mai albarka na majalisin Az-Zahra alaiha salam, wanda shi ne ya shirya wannan majalisin kuma ya samu dama da iko ya gayyato mana babban malami daga garin Kano, wanda kuma shi ma cikin iko na Allah, Allah ya ba shi dama ya ansa wannan gayya, kuma Allah ta'ala ya kawo mana shi yanzu haka muna tare da shi, wanda ba tare na tsawaita ba, shine wanda yake kamar na san da yawa an san shi, wasu ban san shi ba, amma za mu ƙara jaddadawa domin wanda bai san shi ba sai ya san shi a suna, ko dama ya taɓa jin a sunan, wanda ana ce mai a Sheikh Sayyid Sharu Shibli daga garin Kano. Allah ta'ala ya ƙara karama, Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka da fadila da wasila. Da wannan 'yan kalamai zai mana bayani a matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a ranar alkiyama. So da wannan 'yan kalamai nawa za mu gayyaci malam mu tarbe shi da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya gabatar mana da tsarabar da ya zo mana ita. Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الدليل إليك في الليل الأليل والماسك من أسبابك بحبل الشرف الأطول والنافع الحسب في ذروة الكاهل الأعبل وثابت القدم على زحاليفها في الزمن الأول وعلى آل الأخيار المصطفين الأبرار. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. ‘Yan uwa musulmi a wannan gari na Kazaure mai ɗumbin tarihi, garin da tutar mujaddadi Shehu Usman bin Fodi ke filfilawa a cikinsa, a wannan munasaba ta haihuwar Sayyidati Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra, ina gaishe mu gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa ta'aziyya da kuma yin addu'a ga wakilin 'yan uwa na wannan gari, Malam Ibrahim, na rasuwar gwaggonsa, da roƙon Allah ya gafarta mata, ya sa wannan zama da muka yi ya amfane ta, ya amfani iyayenmu baki ɗaya, waɗanda duk suke da hannu wajen shirya wannan majalisi mai albarka. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Masu wannan program sun zaɓi topic mai daɗi. Tun ba mu je lahira ba, suna so sai mun isa mun ji me zai faru a can. Tafiya mai nisa wacce kamar yadda dukkanmu muka sani cewa wata tafiya ce wacce ba wanda ya san zuwa yaushe za a, sai dai mun yi imanin za a je. Kuma duk abin da Allah ya ba mu labarin zai faru, muna da tabbacin zai faru. Sannan kuma wani abin sha'awa shine idan nan mutane suna ganin gida ne da Ahlul Baiti suka karɓi jarabawa a wannan gida, to wancan gidan da za mu tattauna a kansa kuma, to su ne da sha'ani a gidan. Nan wani gida ne da banda ɗanɗanar wahala da ɗacin wannan gida ba abin da suka ɗanɗana a cikinsa. Rayuwar Ahlul Bait alaihimussalam, idan ka dinga ɗaukanta sai ka ga ba abin da suka ɗanɗana a wannan gida face mararatul aish. Ita ma'abociyar zikira a Siddiqatul Kubra Fatima Wacce za mu tattauna akan abin da ya shafi wannan matsayi nata a lahira. Idan ka kalli rayuwarta a shekarun da ta yi waɗanda ba su cika shekaru 20 a rayuwar wannan gida ba, to kusan rayuwar gaba ɗaya ta ƙarar da shi ne a cikin gwagwarmayar tabbatuwar addini a matakin farko. Bayan addini ya tabbata kuma ta koma ƙoƙarin gwagwarmayar wanzuwar addini, saboda akwai bambanci tsakanin tabbata da wanzuwa. Sau da yawa ai akan gina gida, lokacin da aka gina shi ya tabbata, amma aka iya zuwa kuma a rushe shi, kaga gidan bai wanzu ba kenan, ginin bai wanzu ba. Manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam ya yi duk mai yiwuwa wajen gina addini, amma bayan wafatinsa kuma munafukai su ma sun yi iya duk yadda za su yi su ga ginin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sai sun kai shi ƙasa. To Fatimatu Zahra alaiha salam bayan an yi gwagwarmayar tabbatuwar addini, to kuma khairul bariya sallallahu alaihi wa sallama yana indilaki daga wannan gida, sai ya zama aiki ya canja salo. Yanzu kuma ya za a yi a riƙe Alƙur'ani a bisa shakalin da Allah ya saukar da shi? Ya za a yi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wanzu irin yadda annabi ya karantar da al'umma ita? Wannan gwagwarmaya a Siddiqatul Kubra Fatimatu Zahra alaiha salam, tarihin musulunci ya tabbatar da cewa ita ce mutum na farko da ya fara filfila tutar gwagwarmayar wanzuwar addini, wanda a wannan gaba muke cewa ba dan Fatimatu Zahra ba alaiha salam, da tuni ma'alimuddin, ma'alimul Qur'an, ma'alimus sunna da tuni sun indirasi, da tuni sun diddigi. An yi ƙoƙarin a yi tahrifi na ayoyin Alƙur'ani, an yi ƙoƙarin a yi tahrifi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatimatu Zahra alaiha salam ita ce ta hau dokin naƙi akan ba za a canja Alƙur'ani ba, ba za a canja sunnar Manzon Allah ba. Akwai ayoyi da yawa da aka yi ƙoƙarin gasu karatunsu akwai shi Alƙur'ani, ko babu wata aya da Allah ya saukar ta yi nasahinsu, ta shafe su, amma an yi ƙoƙari a cire abinda ayoyin suke kunshe da shi, abinda ayoyin suke karantarwa, a cire shi daga cikin karantarwar musulunci. Daga ciki mafi girman misali shine akwai ayar gado, musamman kuma a matsalar haƙƙin annabawa, cewa ana gadon annabawa, ‘ya'yansu suna gadon su koko ba za su gaje su ba. Daga ciki akwai ita kanta mas'alar annabta. Shin annabta tana da alaƙa da gado ko kuma tsintarta ake akan hanya ba ta da alaƙa da gado? Da karantarwa iri-iri irin waɗannan wanda aka yi ƙoƙari, iya ƙoƙari a kautar da karantar wasu daga cikin addinin musulunci. Misali, mas'alar cewa 'ya'yan annabawa suna gado ko ba sa gado, Alƙur'ani mai tsarki ya tabbatar da haka, amma an ƙirƙira sunna da ta zo ta yi fito na fito da waɗannan ayoyi cewa ‘ya'yan annabawa ba sa gado, amma shi Alƙur'ani ya faɗa, ya gaya mana Sulaiman ya gaji Dawuda. Zakariya ya roƙi Allah a bashi magaji mai gado wanda zai gaje shi. Wa waritha Sulaimanu Dawud fahab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya.
Sannan a daidai wannan mas'ala an yi ƙoƙarin a nuna akwai wasu ayoyi da Allah ke saukar da su ga dukkan muminai, sai dai ya cire annabi daga cikin ayoyin, wanda shi Alƙur'ani gaba ɗayansa yana sauka ne a matakin farko akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga kansa ne ke gangarewa zuwa sauran muminai. A wannan mas'alar, ɗaya daga cikin abin da As-Siddiqatul Kubra ta dinga hujjaceceniya da shi shine, shin da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn, Allah na yi muku wasiya a cikin ‘ya'yayenku a bawa ɗa namiji misalin rabon mata guda biyu. To idan ka ce Allah ya saukar da wannan akan duk muminai, amma shi manzon Allah ‘yarsa ba za ta gaje shi ba, to kamar kana cewa Allah ya saukar da ayar ne amma ya cire annabi daga cikin ayar, wanda kuma babu wata ƙarina da take nuna cewa Allah da ya saukar da ayar ya cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin ayar. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da gajejeniya tsakanin duka mutanen da mahaifa ta haɗa su, kamar yadda yake cewa wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, cewa waɗanda suke ‘yan mahaifa sashensu ne suka fi cancanta da gadon sashi, wanda ita wannan ayar nasahi ta yi kan wani hukunci wanda yake a farkon musulunci, cewa a farkon musulunci akan iya gado da ukhuwatul Islam, ɗan uwantakan musulunci. Wannan ayar da ta zo sai ta shafa wancan hukuncin, ta tabbatar da cewa koda da ‘yan uwantakar musulunci ba za a yi gado ba sai idan wato haihuwa ta haɗa. Kamar yadda malaman suke faɗa cewa ana gado ne da abubuwa guda biyu, imma sabab awin nasab, ko da nasaba ko da sabab. Masu sababi su ne kamar mata, kamar kuyanga da akan zauna da ita. Masu nasaba su ne kamar ‘ya'ya da iyaye da makamantansu. Wanda kuma a asalin hukunci masu nasaba su ne masu gado a matakin farko. To sai aka tsallake cewa wannan hukunci na gado za a shafe shi. Waɗannan ayoyin duk da nake gaya muku, ba dan Fatima Az-Zahra alaiha salam ta filfila tutan naƙi ba, da zuwa yau in ka karanta karatu to kuma ba za ka wato san mafhum ɗinsu ba. Kamar yadda ai da yawa akwai ayoyin da sun shiga irin wannan layi, ana karanta tilawarsu a zuwa yau, amma ba a tatbikin abubuwan da waɗannan ayoyi suke kunshe da su ko suke karantarwa. Misali, ka ɗauki ayar humusi. Ina jin kwanan nan wani min tambaya, wanda ya min tambaya ma mai da'awar bin makarantar gidan annabta ne, yana ce min, "Alaga malam, menene zakkar dawa da masara?" Sai na ce, "A ai babu zakka akan dawa, babu zakka akan masara." Sai ce eh, ai ya san babu zakka a kansa, amma tunda waɗanda nau'in abincin da zakka ta hau kansu ba a faye noma su a nan ba, shi sa sai yake ganin bara ya yi zakkar akan waɗannan. Na ce, "To waye aike ka?" Na ce, "Amma kai baka san kuma wani hukunci ke kansu ba bayan zakkar?" Sai shi bai sani ba. To shi ne abin mamaki, wanda yake wannan tambayar da sunan Ja'fari ne, kaga bai san ce akwai ayar da take magana abin da ya hau kan waɗannan nau'o'i na abinci ba, ba zakka ne yake hawa kansu ba. Akwai ayar da suke kan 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 da ayar zakka, ita ce ayar da ta yi magana kan humus, akwai humusi a kansu. Idan babu magana zakka, ba zakka a kansu. Kamar wannan takardar kuɗi, alwarkan na kadiyya, takardar kuɗi wannan babu zakka a kanta. Shi ma da yawa za ka ga ƴan uwa na tambaya, ya magana zakkar takardar kuɗi? Mu a fikihun gidan annabta har zuwa yau zakka na wajaba ne akan zinare da azurfa. Amma wannan takardar kuɗi da abin da ya shafi kadarori da dukiyoyi, humusi ne yake faɗawa kansu, ba zakka ba. To amma mutane sun gafala gabarin humusin. Iya inda ake magana humusi In aka yi yaƙi, ita kuma ayar bata ma ambaci yaƙi ba kwata-kwata. Abinda take magana, duk abinda ka samu mai sunan riba ko ganima, akwai humusi a kansa. Wa'lamu annama ganimtum min shay'in, inda ta keɓanci yaƙi sai Allah ya ce wa'lamu annama ganimtum fi harbin. To amma ba haka Allah ya ce ba. Wa'lamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. Da cakuɗe-cakuɗen da suke cikin ayar, yadda aka kautar da mutane, ba na manta daga cikin irin tafsiran malamai da suke kawa dangane da ita kanta in an zo magana khumusin, cewa haƙƙi ne na kowane shugaba, kuma yadda haka yake a fiqhun malikiya, cewa kowane shugaba khumusi nasa ne shi da danginsa. Nasa ne khumusi, duk wanda yake kan shugabanci to khumusi haƙƙinsa ne da shi da 'yan uwansa. Kamar yadda suke istidlali cewa haka ya faru a lokacin khalifancin khalifa na uku. To amma as-Siddiqatul Kubra Fatima alaiha salam ta tsaya tsayin daka, dan ɗaya daga cikin falsafar da ya kamata malamai su dinga fitowa, ba wai Fatimatu Zahra ta yi faɗa akan an ƙwace mata gado, an hana mata gado, yi da gaske an ƙwace mata gado, amma ta girma ta yi faɗa akan abin duniya, sai dai abin da ke ƙarƙashin an ƙwace mata gadon in ya tafi bata bayyana wa mutane ba, za a wayi gari sauran 'ya'ya mata ma da tun ba a ba su gado in ba ku sani. Ya ƙofar an buɗe ta ne da maganar nahnu ma'ashar al'anbiya la nurasu ma taraknahu sadaqa. Daga nan ta fara, to da za ta yi mamaya sai an tsinci kai ƴa mace ma ba za a bata gado ba. As-Siddiqatul Kubra Fatima alaiha salam haka ta shafe rayuwarta bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama domin tabbatar da wannan hukunci. Abu na biyu, As-Siddiqatul Kubra Fatima ita ce mutum na farko da ya fara wato gwagwarmaya domin tabbatar da wasicin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin ita ce ta ɗauki al-Imam Ali ta ce ɗora ta akan abin hawa su zaga gidajen mutanen Madina ta karɓo masa bai'a. A kanta ta dinga fita gida-gida ta dinga ƙwanƙwasa tana cewa na zo neman bai'ar ɗan Amina al-Imam Ali ibn Abi Talib. Ta kuma yi tsaya tsayin daka. Wani abu da yake da sa tunani ya waiwaya, kamar yadda muka sani a khalifancin farko al-Imam Ali ibn Abi Talib bai yi mubaya'a ba, wanda wannan ya sa aka zo aka kama al-Imam. To da aka kama shi za a tafi da shi, bayan duk abin da aka yi mata mara kyau bai ɗaga mata hankali ba sai kama Imam Ali. Lokacin da aka kama shi ta ce da Fidda ɗagani mu tafi kan kabarin babana manzon Allah, zan yi addu'a yau Allah zai kifar da Madina. Salmani ce wallahi sanda ta fito da idon mu duk wanda yake Madina sai da ya ga Madina ta fara rangaji, ƙasar gaba ɗaya ta fara girgidi. Ice Imam Ali yana halin ɗauri ya kira ni ce Salman maza je ka mai da Fatima gida ka ce na ce ta koma, domin in kuka sake ta isa kabarin manzon Allah ta yi addu'a wallahi yau Allah zai halakar da Madina duk wanda ke cikin ta. Ya ce masa Salman ka sani ɗan taguwar Annabi Salih a gurin Allah bai kai Fatima ba, Allah ya halakar da duniya saboda shi, ya kake tsammanin Fatima ce? Salman ya zo ya ce da ita ya ‘yar manzon Allah, Allah ya aiko mahaifinki a matsayin rahma, jin kai ga dukkan talikai, ki haƙuri ki koma. Sai ta gaya masa matsayin Imam Ali, ta ce ya Salman innahum yuriduna qatla Ali wa laysa ala Ali as-sabr. Ta ce Ali za su kashe, ba a haƙurin za a taɓa Ali, ba a wannan matsayinsa na imami kenan take magana. Sai ce da ita ya binta Rasulillah, ai Ali ne ya ce da ni ki koma gida. To nan ko matsayi namiji. Ta ce in ku shi ce koma ba ni da ja, saboda Miji baya faɗa mace ta ja, in dai aljanna take ne. In kaga miji ya faɗa mace ta ja, to wani abu take nufi daban ba aljanna ba. Ta ce in dai shi ce in koma shi ke, izan arja wa asbir, zan koma zan yi haƙuri. To haka ta tsaya akan matsayin al-Imam Ali ibn Abi Talib alaihi salam tsayin daka, wanda duk tarihin abubuwan da suka samu wannan baiwa Allah bai koyan muku ba. To haka ta shafe wannan zama a wannan gidan duniya har ran da al-Imam Ali ibn Abi Talib zai saka ta a kabari, abin da yake cewa da shi sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa da shi amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzon Allah, da wannan ‘yar taka wacce yau zan jingine ta zan kwantar da ita a kusa da kai. Wannan amana ce da ka bani, ka bar duniya a matsayin kula maka da ita. Ya Rasulallahi, na dawo maka da ita ba yadda ka barta ba, domin sanda ka barta ko ina na jikinta lafiyar shi kalau, amma yau da na kawo maka ita na kawo ta haƙarƙarinta duka a karye yake. Kafin ka bar duniya akwai ɗan da ke cikinta Muhsin, ka raɗa masa suna da kanka, amma ba su bari ta haife shi ba, sai da suka zuban mata da shi. Na kawo maka ita bayan ta shafe kwanaki kwance akan shimfiɗar rashin lafiya ba ta iya tashi, tana da tsananin kunya, domin wasu abubuwan na mikin jikinta hatta al-Imam Ali ibn Abi Talib bai san da su ba sai da ya zo yana wankarta. To sai yake gaya wa ma'aikin Allah a san da zai saka ta, yana cewa ka tambaye ta, kuma in za ka yi mata tambaya ka yi mata tambayar da naci, ma'ana ka dage mata lallai ta baka labari. Yace za ta baka labarin yadda mutane suka yi zafi akan haƙoƙinta, suka ƙwace mata, suka hana mata gadonka. Gashi na dawo maka da ita a yau. Al-Imam ya fashe da kuka ya faɗi kan kabarin manzon Allah, yana cewa da shi, yau musibar rashinka ta sabuntu a zuciyata, domin da ina ɗebe haso, ina ɗebe kewa da Fatimatu Zahra, yau ita ma ga ta na kawo ta kusa da kai. Ka sani ba dan kar a ce na yi raki ba, da na zauna a nan inda kabarin ku yake ba zan kuma motsawa ba, har ni ma ajali na ya riske ni. Amma in na tafi, ba na tafi dan na kosa da in zauna kusa da ku ba ne, sai dan abin da Allah ya rubuta wa ɗan adam. Al-Imam Ali bin Abi Talib ya saka As-Siddiqatul Kubra a kabarinta. To dole yayin da muke so mu yi magana akan As-Siddiqatul Kubra matsayinta a lahira, to sai mun gangaro da wannan qadiyya na cewa As-Siddiqatul Kubra wafatinta. Akwai abubuwa guda uku da nake so in waiwayar da mutane dangane da ita mutuwar kanta. Kamar yadda muka sani, ita mutuwa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kamanta ta da bacci. Shi yasa a lugar Larabci ana iya kiran mutuwa da sunan bacci, kuma ana iya kiran bacci da sunan mutuwa. Idan kuka karanta faɗin Ubangiji, Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manami. Waɗannan akwai shigar juna tsakanin waɗannan kalmomi guda biyu, mutuwa da bacci. Ko yanzu waɗanda duk suka mutu kamar baccin suke. Shi yasa ma rawukansu ke zuwa su yawo su kai su komo. Kuma shi yasa a aƙidar Alƙur'ani, ba zan ce aƙidar Ahlul Baiti ba, sun ce muku a aƙida ta Alƙur'ani, ko kuma in na ce Ahlul Baiti ina nufin su ne waɗanda suke bin Alƙur'ani kwabo da kwabo. A aƙidar Alƙur'ani muna da wata ƙa'ida, shine a wannan gidan na duniya ana iya mutuwa kuma a kuma dawo a yi wata sabuwar rayuwa. Ita ce aƙida da muke kiranta raja'a. Mutum ya mutu, an binne shi da Allah, kuma bayan wani lokaci Ubangiji ya ba shi wata rayuwa ya dawo ya kuma yin ta a nan.
Alƙur'ani ya tabbatar da haka. Na farko, Isa ɗan Maryam ya ce wa uhyil mauta bi iznillah, ina raya matacce wanda ya mutu. Da ya tashi da Bani Isra'ila suka so su yi mata tambaya ta kurustawa, wa ya tayar? Ɗan Annabi Nuhu wanda fiye da shekara 3000 tsakaninsu ko 5000, shi ya je ya tayar ya magana da mutum. Ina raya matacce da izinin Allah. Qadiyya Uzairu bata ɓuya gare ku ba. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi Allahu hadhihi al-ardha ba'da mawtiha. Me ya faru? Fa amatahu Allah. Lafazin fa amatahu Allah mi'ata amin thumma ba'atha. Sai Allah ya kashe shi shekara 100 yana mace, thumma ba'athahu, daga nan kuma Allah ya tashe shi. Qadiyar ka Ashabul Kahf, mutuwa suka yi. Da Allah yake cewa wa labisu fi kafihim 300 sinina wazdadu tis'a. Sun mutu shekara 309 a mace, amma daga baya me ya faru? Allah ya dawo musu da rayuwa. To muna da wannan aƙidar a musulunci, aƙida ta Alƙur'ani, cewa za ka yi mutuwa kuma ka dawo. Na fatan an fahimci wannan. Alƙur'ani ya tabbatar da wannan, ba wani ƙura a cikin wannan. Duk wanda yake musu ko ba yi da dalilin yin musu. Ina fatan an fahimta. To wannan ita ce mutuwa. Amma akwai mutuwar da za a yi gaba ɗaya kuma duk a haɗa kaya a ci an bar wannan gidan. Shine za a tafi gidan da ake kiran shi al'akhira, darul akhira, gidan lahira. Shi wannan sai an gama cin wannan kasuwar gaba ɗaya. Idan aka gama cin wannan kasuwar gaba ɗaya, to sai a kama hanya a tafi wancan gida. In an isa wannan gida, shi kuma sha'anin daban. Kuma wannan gidan da muke zaune a yau hanya ce ta tafiya wancan gidan. Kuma duk abin da za mu samu a wancan gidan, a nan gidan ake ɗaukan guzurinsa. Saboda a halin tafiya muke a nan. Ala innama duniya kamanzili rakibin anama ashiyan thumma fi subhi rahilun. Al-Imam Sajjad. Ita duniya kamar masauki ne na matafi. In yamma ya da zango ya kwana, safiya na yi yayi me ya kama hanya a ci gaba da. To nan muna kan hanya ne, kuma akwai tasha, ita ce mutuwa, wannan barzakh wanda ke tsakanin wannan gidan da wancan gidan. Yanzu duk wanda ya mutu, in aka tambaye ka lahira ya tafi ko barzakh ya tafi, ina ya tafi? Barzakh. Har yau ba wanda ya isa lahira. Yanzu ana ta haɗuwa ne a tasha, ana ta haɗuwa a tasha, sai an gama taruwa gaba ɗaya, to sannan sai a haɗa kaya kuma kowa a ɗunguma a tafi lahira. To a Siddiqatul Kubra Fatimatu Zahra, ranar da ta yi wafati, al-Imam Ali ibn Abi Talib alaihi salam ya shigo gida bayan an sanar da shi shahadarta, yana cikin masallaci. Da ya shigo ya tadda ita, sai ya tadda ‘ya'yanta guda biyu, al-Imamul Hassan da al-Imamul Hussein, sun hau kan ƙirjinta suna kuka. Imam ya ce, wallahi na rantse da Allah, sanda na zo na tadda ita ta yi nishi, ta numfasa, ta mutu. Ta ɗago hannayenta ta rungume al-Imamul Hassan da al-Imamul Hussein a kan ƙirjinta. Ta rungume su a kan ƙirjinta. Ice tana wannan hali da su ne, sai na ji mala'ika Jabra'il yana kirana daga sama yana cewa, ya Ali, nahayal waladaini an ummihima falaqad wallahi abka ya mala'ikatas sama. Ali, kwashe ‘ya'yan nan daga kan mahaifiyarsu, kukan da suke yasa duk mala'ikin da ke sama yanzu ya barke da kuka. Wannan tana gaya maka ta yi wafati, amma gashi ta ci gaba da tasrifi a wannan gidan duniya. Daga cikin abin da ta yi masa wasiya, ta Ta ce idan na yi wafati ka dinga zuwa kan kabarina kana karanta min wani abu daga ayoyin Alƙur'ani, dan Allah ya san ina son karatun Alƙur'ani. Haka sai da take. Da yawa suna da wannan lahjar. Al-Imam Al-Hussein alaihi salam a daren 10 ga Al-Muharram ya gaya wa sahabbansa, yake cewa, ya ce da Abul Fadl, ka je ka gaya waɗannan mutane, tunda shi Ubaidullah Ibn Ziyad ya aiko al-Imam ya zaɓi ɗayan biyu, ko ya sauka ƙarƙashin hukuncinsa, don a wannan matsala a daren ƙarshen ba bayani ake akan ya zo ya Yazid da mubaya'a ba, a'a, shi Ubaidullahi ake magana, sai Imam ya sauka ƙarƙashin hukuncinsa, in ba haka ba kuma mutuwa, ba zaɓi na uku. Shine al-Imam a cikin hurbobinsa yake ce: ala inna da'i yabna da'i qad rakkaza bayna ithnatayn, bayna silla wa zilla, wa hayhata min zilla, ya aba Allahu lana dhalik wa rasuluhu wal mu'minun, fahujurun dabat wa tahurat wa nufusun abiyya. Ha? To al-Imam a wannan dare ya ce da sahabbansa a gaya wa tawaga Ubaidullah Ibn Ziyad ƙarƙashin jagorancin Umar ibn Sa'ad su tsahirta wa Imam wannan dare na ƙarshe. Kai ka ce tsoro al-Imam ya ji, me hikima al-Imam a tsahirta masa wannan dare? Ce Allah na nusalli li rabbina, don mu dan samu mai sallah ga ubangijin, sannan wa natlu kitabahu, mu karanta littafinsa, mu karanta Alqur'ani. Shine a nan al-Imam sai ce Allah ya san ina son karatun Alqur'ani, Allah ya san ina son karatun Alqur'ani. Mu istighfari, mu yi addu'a. Wannan shine abin da al-Imam ya sa ya nemi a tsahirta masa daransa na ƙarshe a duniya. As-Siddiqatul Kubra ta faɗa wa al-Imam, ta ce shi mamaci ba abin da yake buƙata irin ɗebe kewa daga rayayyu. Wannan ku kiyaye wannan. Shi yasa ba a so in ka binne mamacin ka kai sauran tashi daga inda yake. Kuma babban hanyar da ake ɗebe wa mamaci kewa shine a dinga karanta Alƙur'ani a kansa, musamman Surat Yasin da sauran surori, Suratu Tabara. Ana so ka zauna kan mamacinka kana karanta masa Alƙur'ani. Sannan ana so duk lokaci bayan lokaci, musamman daren Juma'a, ka dinga tafiya kan kabarinsa kana, tunda yanzu muka tafi inda duniya ta ci gaba, za ka ga kwana ma ake tafiya makabarta yi. Duk daren Juma'a za ka ga inda aka san kiman mamaci, mijinki ya rasu, babanka ya rasu, waye naka ya rasu, dare da fulawanka da addu'o'inka da mafatihu ɗinka, ka je kusa da shi ka kwana kana sallah kana ibada, ku dinga magana da wannan mamacin naka. An fahimta? To daga cikin abin da ta nema al-Imam Ali ibn Abi Talib yayi mata shine ya dinga zuwa kabarinta yana karanta mata ayoyin Alqur'ani. Al-Imam salamullahi alaihi duk dare yakan je kabarin As-Siddiqatul Kubra ya zauna ya karanta mata ayoyin Alqur'ani. Wani dare, ya ku iyayenmu mata, tarbiyyar 'ya'ya a wajen As-Siddiqatul Kubra ba abu ne mai sauƙi ba. Wani dare al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Hussein suka shafa gida ba su ga Fatimatu Zahra ba dan tayi wafati. Imam Ali ibn Abi Talib da yake tare da su shi kuma ya tafi wajenta. Sai suka haɗe jikinsu suna kuka na kewar babu mahaifinsu kusa, ga mahaifinsu ta rasu. Siddiqatul Kubra tana cikin kabarinta ne. Sai ta ce da al-Imam, daga yau abin da na nema ka dinga zuwa kai min na yafi. Ba sai ka zo ba, daga gida ka dinga aiko min da karatun Alƙur'anin da addu'o'inka. Me yasa ya'yar manzon Allah ta ce saboda ga 'ya'yanka ce. Al-Imam al-Hassan da al-Imam al-Hussein sun neme ni ba su ganni ba, sun neme ka ba su ganka ba. Wannan ya sa musu damuwa, ka je yanzu ka dinga kula da su, na yafe maka saboda kula da su. Waɗannan duka a hanyar lahira take. Da Siddiqatul Kubra tana dawowa tana kula da shu'un na duniya, tana kula da abubuwan da ke gudana a cikin duniya cikin 'ya'yanta. As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, idan aka je lahira kam, to yana da kyau ka tsara wasu abubuwa da za ka faɗa dangane da lahira. Na farko, ita lahira gida ne na sakamako.
Kamar yadda riwaya take cewa a yau aiki ne, gobe kuma sakamako ne. To lahira nan ne gidan sakamako. Duk abin da muka aikata a nan, to a gobe alkiyama za a saka mana, kuma za a saka mana ne da irin abin da muka aikata. Sannan a nan ne abubuwan da ake sakamakon da su suke. Akwai aljanna wadda Allah ya tattale ta don waɗanda suka bi shi. Akwai wuta da nau'o'in azabar da ke cikinta wadda Ubangiji ya tattale ta don waɗanda suka saba masa. To wannan gida na aljanna, Fatimatu Zahra ita ce sarauniyar gidan. Wannan matsayinta a lahira ke shine matakin farko, ita ce sarauniyar gidan. Bukhari ya fitar, Muslim ya fitar, sauran mariwaita hadisi sun fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna ibnati Fatima sayyidatu nisa'i ahli aljanna. ‘Yata Fatima salamullahi alaiha ita ce sarauniyar matan gidan aljanna. Wannan matsayi ne wanda Hawwa'u bata same shi ba, Maryamu bata same shi ba, Asiya bata same shi ba, Khadija bata same shi ba, Aisha bata same shi ba. Duk wata wacce take maɗaukakiya a gobe alkiyama a ƙarƙashin shugabancin Fatimatu Zahra take. Sayyidatu nisa'i ahli aljanna. Akwai sayyidatu nisa'i alamin ba shi ba, muna magana a can ne. Yawwa, sayyidatu nisa'i ahli aljanna, sarauniyar matan gidan aljanna. To wannan matsayi da as-siddiqatul kubra take da shi, matsayi ne wanda Allah bai keɓanci wata mace da shi ba idan ba Fatima ba. Shi sa Allah ya saka wa Shehu Tijjani da alheri a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, ƙarshe-ƙarshen littafin, ya kawo wani muƙarana da ya dinga yi tsakanin mafifitan mata. Kun sani akwai mata mafifita, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu kamula minar rijali kathirun wa lam yakmul minan nisa illa arba. Da yawa daga cikin maza akwai waɗanda suka samu matsayin kamala, kamilai ne, amma a mata ba waɗanda suka samu kamala sai huɗu. Ya ce wa Asiya ‘yar Muzahim, Khadija ‘yar Huwailid, Maryam ‘yar Imran da Fatima ‘yar Muhammad. Ishe kuma Fatima ‘yar Muhammad ta fi su. Sai dai faɗa su, Fatima ‘yar Muhammad ta fi su, Fatima ta fi su. Saboda a cikin maza akwai annabawa da yawa, amma a mata fa babu. To amma waɗannan matan da aka lissafa maka sun samu matsayin kamala, sun samu matsayin kamala. To gobe alkiyama su waɗannan kummallin daga cikin mata suna ƙarƙashin siyada ta Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, suna ƙarƙashin shugabancin Fatimatu Zahra alaiha salam. Wannan shine matakin ta na farko. Mataki na biyu shine Fatimatu Zahra a gobe alkiyama ceton al'ummar babanta yana hannunta. A ji wannan, ceton al'ummar babanta yana hannunta gobe alkiyama. Shi kuma ya faru lokacin da aka ɗaura mata aure a sama, saboda sau biyu aka ɗaura aurenta. Al'aliyul a'la ya fara ɗaurawa a sama, ya kuma turo a ƙasa ya ce khairul bariya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaura mata aure da Ali a ƙasa. A ƙasa aka ba da sadaki dirhami 480. Da aka ɗaura na sama sai Ubangiji ya ce a taso a gaishe ta, a taya ta murna, a ce ta yanka sadakin da kanta.
Allahumma salli ala Muhammad.
Da ta zo za ta yanka sadaki sai ta ce ita kam ta fahimci babanta ba yi da damuwa irin ka al'ummarsa su shiga wuta gobe alkiyama. A ce Ubangiji ya yanka mata sadakin Cewa ba a ji sosai. A yanka mata sadakin cewa gobe alkiyama sadakin Fatima shine ceton al'ummar babanta. Sai Ubangiji ce ya amince mata da haka. Sai ta ce to a rubuta mata a rubuce. Ubangiji ya sa mala'ika Jibra'il ya kawo mata rubutacciyar takarda. Abin da ke cikin takardar shine sadakin Fatima shine ceton al'ummar babanta manzon Allah. Ran da ta yi wafati sai ta kira Imam Ali ibn Abi Talib ta ce in zaka saka likafani na, wannan alƙawari na ne da ke tsakanina da mahalicci na. Sa wannan alƙawari a cikin likafani na ka binne ni da shi domin gobe alƙiyama in tashi nuna Ubangiji ga shaidar da ka bani. Ina neman cika wannan alƙawari. Allah ko bai cika alƙawari. An fahimta? Abu na biyu kenan. Abu na uku, gobe alƙiyama Fatima az-Zahra alaiha salam ita kadai ce za a yi wa wani sha'ani wanda ba za a yi wa wani annabi mursali ba, ba za a yi wa wani mala'ika muƙarrabi ba, shine ita ce kadai za ta yi kilisa ta girma. Kowa zai zo a alƙiyama a firgice, kowa zai zo alƙiyama a tsirara, kowa zai zo alƙiyama a tashin hankali. Dukkan sifofin da alƙiyama ta kunsa sananne ne a wajen ku. Amma Fatimatu Zahra idan an tashe ta daga kabarinta za a je mata abin hawa ne kusa da kabarinta. Tana fitowa za ta hau abin hawa. Ga irinmu in Allah ya yarda muna kusa da ita, mu ne 'yan rakiya.
Insha Allah.
Sannan ga mala'iku waɗanda za su riƙe abin hawarta. Idan ta fito dukkan filin mashar kowa na nan, ita tana kan abin hawa. Za a ji shela daga budunanul arshi. Shelar da za a ji shine ya ahlal jam'i, ya ahlal jam'i, ko ya ahlal mahshar, nakisu ru'usakum wa ghuddu absarakum fa inna Fatima turidu an tamurra ala sirat. Za a ji shela daga halarar Ubangiji, halarar jalala da kamala. Ya ku taron waɗanda suka taru a mahashar, kowa ya dukar da kai, kowa ya rumtse ido, Fatima za ta wuce ta kan siratu. Za ta wuce.
Allahumma salli ala Muhammad.
Za ta wuce, mala'iku su ne mata tambari. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ne mata jinjina ban girma. A ce kawai da ita da duk wanda ta ɗebo su wuce aljanna. Ruwa ta sha, sai ta je ƙofar aljanna sai ta tsaya. Idan ta tsaya sai ta waiwayo, sai Ubangiji ce a tambaye ta, ai ita an riga an gama da ita, an ce ta wuce aljanna ita da nata ya nata. Sai ta ce Ubangiji, ga riga da nake ɗauke da ita, ta ɗana Husaini ce, da malmale da jini. Ubangiji ce me kike so? Ta ce shari'ar farko so nake a fara da jininsa. Shi ne shari'ar farko gobe alkiyama akan jinin Imam Hussein. Ina nema ya zama abin da za a fara yi. Ubangiji ce da ita za a fara. Sai ta juya za ta shiga gidan aljanna, sai ta kuma waiwayowa. Ubangiji shi a tambaye ta me yasa kuma ta waiwayo tunda an gama ta yi shakawa an amsa. Sai ta ce Ubangiji, a duniya ina da shi'a, ina da masoya, an wawashe dukiyarsu, an daka wa rayuwarsu wawa, an daka wa mutuncinsu wawa, an tsane su, an tsangwame su, dukka saboda ni. Ubangiji ina neman cetonsu, ban son su ga firgicin alkiyama. Ubangiji ce dawo cikin mahasharu, dawo cikin filin, tsince naki ya naki irin yadda tsuntsu ke tsince tsaba daga cikin tsakuwa.
Salawat.
Fatimatu Zahra za ta dawo wannan filin, Manzo Allah ya ce za ta tsince nata, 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 nata duka ta haɗa mu gaba ɗaya. Sai ta ajiye mu guri guda da nufin shiga aljanna. Sai ta waiwayo. Ubangiji ce, to me kike nufi bayan wannan? Ta ce su ma waɗannan masoyan nawa akwai masoyansu kuma. Waɗanda yayin da ake tsangwama su, su ba su tsane su ba. Suna kyautata musu zato. Ubangiji ce to yanzu duk daga cikin naki na farko ɗin nan da kika tsinci, kowanne an ba shi ceton mutum 70,000 daga cikin masoyansa, masoyan, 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 masoyan. Ubangiji ce kin yarda da wannan? Sai ta ce na yarda. Aka ce ma shi ne ma'anar abin da za a ba wa annabi da Allah yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To, bayan wannan, As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba ta ceton al'ummar babanta manzon Allah, an shiga aljanna. Akwai abin da yana da kyau mutane su sani, aƙida ta tauhidi ingantacciya ita ce wacce take cewa ba za a ga Allah a duniya ba, kuma ba za a ga Allah a lahira ba. Wannan ita ce aƙidar Ahlul Baiti. Aƙidar da take cewa za ku ga Allah kamar yadda kuke kallon wata daren da ya cika, to ai ko su ƙa'idoji da wannan ganin ba zai yi a janibin Ubangiji ba. Da abin da wannan ido zai gani zai iya haɗa da shi, zai kewaye shi. Shi kuma Allah ba a iya kewayewa da shi. Sannan duk abin da ido zai gani, zai ga daga inda ya fara daga zuwa inda zai ƙare. Allah yana da wannan haddin mahdud kenan. Sannan yana da kala, yana da nauyi. Duka akwai waɗannan zaka gane duhu ne ko haske ne. Da aka zo ake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da ya je Isra'i, aka ce kaga Ubangiji me yace? Nurun anna arahu, haske ne, ta ya zan gan shi? Nurun anna arahu, kaif, kaif, ta yaya zan gan shi? Ba zai gano ba. An fahimta? Wannan shine magana ta gaskiya. To akwai wasu ni'imomi da za a ni'imta 'yan aljanna da su, waɗanda wannan ru'uyar ce da yawa wasu suke ƙaddara cewa Allah ne zai fito a gan shi. Ru'uyar ita ce ran da ma'aikin Allah zai fito, dukkan 'yan aljanna su ni'imtu da kallon fuskar manzon Allah. Shi ne ake cewa wannan kallo da za a yi wa annabi, annabin rahama, ya fi aljannar daɗi. To bayansa kuma sai kallo na biyu ran da za a kalli Fatima Zahra. To ran da fa Fatima za ta fito a kalle ta, shi ne ran da aka ce in tana shirin fitowa sai hasken ta ya cika kowane gida daga cikin gidaddajin 'yan aljanna, su ga wani haske da ya fi na aljannar daban. Sai su fara tambayar Ubangiji, ya Ubangiji, kai mana alƙawarin ba za mu ga rana a cikin aljanna ba, amma yau ga wani haske kuma kamar wane rana ya fito cikin aljanna, wani irin haske ne wannan? Su faɗi faɗin Ubangiji da yake cewa la yarawna fiha shamsan wala zamhariran. To yau wannan Ubangiji ga wani haske kuma kamar rana ce ta fito, wani haske ne? Ubangiji ce alƙawari na ya ce ka ba za ku ga rana ba, yau hasken da kuke kallo Fatima ce za ta fito, ita za ku kalla. A ni'imtu da kallon Fatimatu Zahra alaiha salam. Wannan kallo da za a yi wa Fatimatu Zahra, za a samu ni'ima da jin daɗin da ya fi aljannar da ake ciki. Domin ko a yau ai mutane sun san akwai abubuwan da ake kira jin daɗi, misali abinci, abin sha, abin sawa, abin kwanciya da makamantansu. Amma akwai wani abu kuma da ke faruwa a rayuwarmu a yau, baya cikin waɗannan abubuwan, kuma in ya faru ya fi waɗannan abubuwan daɗi. Shine ran da duk ka kasance da wanda kake so, Yake son ka, kakan samu wani sururi da sai ka ji kamar ba a baka ko naira ɗaya ba, amma ko miliyan 1000 aka baka, ba za ka sami irin wannan farin cikin da kake ji a lokacin da kake tare da wanda kake so ba. Nau'in farin cikin abinci yana da irin nasa, abin sha yana da irin nasa, ka sa wani tufa da kake so yana da irin nasa, amma farin cikin da baya misaltuwa shine lokacin da kake kusa da wanda ranka yake so. Sai ka ji ka rasa ya za ka, shine za ka kowane irin jin daɗi akan iya kwatanta shi, amma jin daɗin da kake samu da in ka kasance da masoyinka, to shi kuma baya kwatantuwa. Da za a ce siffata yadda kake jin daɗi, to ba za ka yi siffatawa ba. Na fatan an gani. Sai zama wani kai da kake ake sha'anin a zuciyarka kawai kai kake jin me kake ji. To wannan rana da Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha za ta bayyana a filin alkiyama, a gidan aljanna, a yi mata wannan kallo, to 'yan aljanna za su samu ni'imar da tafi aljanna daɗi ta kallon fuskar Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Sannan kar ku manta, ita siyada ta lahira gaba ɗaya ita ta kewaye Fatimatu Zahra. Mahaifinta manzon Allah shine wanda idan annabawan suka firgice duk gaba ɗaya, kowanne aje yana nafsi nafsi, amma in an zo gare shi me yake cewa? Ana laha, ana laha, ni ne da ranar, ni ne da ranar, tawace shi ne da sha'ani. To a wannan bara ku ji wani abun sha'awa akan As-Siddiqatul Kubra Fatima. Da nake karanta wannan riwaya sai na idrakin wani abu, wato idan annabi ya je zai gana da mahaliccinsa, mawdu'in farko da yake fara tattaunawa da Ubangiji shine qadiyar Fatima. To ran da zai je ya sujjada don neman ceto, ran da za a ce masa ɗago, roƙi a baka, nemi ceto a baka ceton, to kafin ya faɗa abin da za ta yi, zai fara tambayarsa: yau ma ka zo ne akan maganar Fatima? Sai ma'aikin Allah ya ce, ya Ubangiji, yau Fatima tana cikin aminci, ba akan ta na zo ba, al'umma ta ce a cikin firgici, yau al'umma ta na zo neman cetonta. Wato ashe muƙaddimar kowace tattaunawa da take gudana tsakanin Fatimatu Zahra, a tsakanin Ubangiji da masoyinsa manzon Allah, shine qadiyar Fatima, ita ce ta farko. Kamar yadda muka sani a nan gidan duniya, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa, ba wanda yake iya tarassa yayi magana da shi, ya rarrashe shi, ya sauke man wannan damuwar sai Fatimatu Zahra. To akwai wani abu da zai gudana gobe alkiyama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jabra'ilu amintaccen wahayi da faɗin Ubangiji: Bismillahir rahmanir rahim, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ba wani ɗaya daga cikin ku sai ya bi ta cikin wuta, sai ya gangare ta cikin wuta, sai ya shiga ta cikin ta. Kuma Allah ya ce kana ala rabbika hatman maqdiya, Allah ya zartar da wannan hukunci, dole sai ya faru. Ma'aikin Allah, laqad ja'akum rasulun min anfasikum aw min anfusikum. Kullun na faɗa a ƙira'a Fatimatu Zahra, ƙira'at ta ƙira'at cikin gida, ita abin da ta rawaito daga manzon Allah, ƙira'ar Fatima, laqad ja'akum rasulun min anfasikum bi fathil fa'i. An gane? Riwayar amma ita ce take cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kuma an zo ma za a yi fassara, sai ka tadda fassarar min anfasi ta fi nuna girman annabi fiye da min anfusi. Saboda idan aka ce laqad ja'akum rasulun min anfasikum, min shay'un nafis, annabi manzo ya zo muku daga cikin mafi darajar ku, mafi tsadar ku, mafi kimar ku, shine ma'anar min anfasikum. In ka ce min anfusikum, daga cikin ku, wanda ko shakka babu a ce daga mafi darajar ku ta fi a ce daga cikin ku kima. Laqad ja'akum rasulun min.
Anfusikum, wannan shine kira'a Fatimatu Zahra alaiha salam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wannan ita ce sifar manzon Allah, harisun alaikum ay harisun ala isalil khairi ilaikum. Mai tsananin kwaɗayi ne ga alheri ya sami. To yau an wahayi an ce da sai kun shiga wuta. Hankalin annabi zai kwanta? Bai kwanta ba, sai dai ne kowa magana. Ya shagaltu da damuwa cewa ya Allah zai ɗauke wa al'umma su faɗawa ko gangarewa cikin wuta. Sai ya zama an yi duk yadda za a yi magana da shi bai yi magana ba. Matansa suka ce to in ya shiga wannan halin ba mai iya magana da shi sai Fatima. A je a samu Fatimatu Zahra a gaya mata ga halin da mahaifinta yake ciki. Aka gaya mata, nan da nan ta fito, ta zo ta same shi a irin wannan hali, ta ce me yake damunka? Yace ina cikin damuwa. Ta ce to ka gaya min damuwar, in kuma ba ni ma kana so in shiga wata damuwar ba. Shi kuma bai so ya ganta a damuwa. Ya ce mata Ubangiji ya aiko da wahayi cewa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Yace na shiga damuwa da wannan aya. To wannan ne ya dame ka? Yace shi ne. Ta ce to ina zuwa. Sai ta koma gida ta ce da Imam Ali zo, ina ƴaƴanka, ku zo mu tafi gabansa. Suka dawo gaban ma'aikin Allah, sai ta ce ya Ubangiji, ni ce Fatima wacce kai wa sarauniyar mata. Ya Ubangiji, na lamuncewa duk matar da ta mutu a addinin babana da ƙaunarsa da ƙaunar mu mutan gidansa, na lamunce mata ba za ta gangare cikin wuta ba. Ta ce Ali, kai wadda duk wanda ya furfura a addinin mahaifina kai masa lamunin ba zai shiga wuta ba. Ya ce na yi. Hassan da Husaini, dukkan wani saurayi da ya mutu a addinin babana ku yi man lamuni ba zai shiga wuta ba. Suka ce mun yi. Suna tsaye ba su motsa ba sai ga mala'ika Jibrilu cewa Ubangiji yana gaida manzon Allah, yana gaida Fatima. A gaya masa cewa wannan abu da ta yi Allah ya zartar da shi. Kuma duk wanda yake nata ya nata ne, na mahaifinta ya na mahaifinta ne, to za a tsirar da shi ba zai shiga wannan garari ba. Allah ya ce thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Thumma nunajjil ladhina taqaw, sannan mu tsirar da waɗannan da suka ji tsoron Allah, mu bar kuma waɗanda suke azzalimai a durƙushe a cikinta. So da haka waɗanda waɗannan lamuni ya tabbata a gare su gobe alkiyama, to su suna daga cikin summa nunajjil ladhina taqaw. Saboda haka matsayin Fatimatu Zahra alaiha salam matsayi ne mai girma a lahira. Kamar yadda nake faɗa, ba ma fa za a gane wace ce Fatimatu Zahra ba sai idan alkiyama ta yi. Yanzu duk wannan abubuwan da kake ji na matsayi, na martaba, na daraja a nan gidan duniya, wallahi al'azim ba ku san komai akan Fatimatu Zahra. Ba za ku gane wace ce Fatimatu Zahra ba sai lahira ta yi. Saboda idan lahira ta yi, wanda duk ya je wa Allah da san su, in ya je wa Allah da zunubi cikin duniya za su karɓe shi. Wanda duk ya je wa Allah da ƙinsu, in ya je wa Allah da ɗa a cikin duniya, wallahi wuta za shi. Shi sa a addu'o'i da aƙidojin Ahlul Bait cewa duk wanda zai kaɗaita Allah da su yake farawa. Ba wani tauhidi da za ka yi wa Allah babu Ahlul Bait kai tsammanin wannan tauhidin zai karɓa a gurin Allah. Sharaɗin karɓar ibada, sharaɗin karɓar ibada, ka je wa Allah da Fatimatu Zahra da iyalanta, babanta, mijinta da 'ya'yanta. Wanda duk ya je wa Allah da waɗannan shine wanda Allah zai karɓa. Amma wanda duk yake tunanin zai kwana yana sallah, zai ta azumta wuni, zai ta karatun Alƙur'ani, amma zai cakuɗa wannan ibada tasa da ƙiyayyar Fatimatu Zahra ko misƙala zarra, wallahi ba zai samu karɓuwa a wajen Ubangiji ba. Ba za ku gane wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yarda li rida Fatima wa yaghdabu li ghadabi Fatima, sai gobe alkiyama.
Shi yasa wasu mutane da suka zalunce ta a wannan gida suka je inda take, sai ta ce da su ba za ta yi magana da su ba. Da suka dage sai ta ce to in zan muku magana sai na yi muku wata tambaya, ku gazgata min abin da zan tambaye ku. Suka ce ki tambaye mu. Ta ce kun taɓa ji babana ya ce Allah yana yadda da yadda ta kuma yana fushi da fushi na? Suka ce a wannan kan ba ɗaya ba biyu ba mun ji babanki ya faɗi wannan. Kun tabbata? Suka ce mun tabbata wannan kan ba wanda bai duk wanda ya taɓa zama da babanki. Shi yasa a wannan gabar kullum ana magana kan Fatima Zahra sai nake cewa akan Allah ake magana, saboda haɗuwar wannan rida da alghadab. Allah da Fatima, Allah yana yarda da abin da Fatima ta yarda da shi. A dukkan wato dalilai da ake ajewa na isma Fatima cewa ma'asumiya ce, ba dalilin da kai wannan ƙarfi cewa Allah yana yarda da abin da ta yarda da shi. Ina fatan an fahimci wannan. Allah yana fushi da abin da ta yi fushi da shi. Idan ba ma'asumiya ba ce, in ka ce ba ma'asumiya ba ce, to yana nufin Allah zai iya yarda da abin da yake kuskure. Domin duk wanda ba ma'asumi ba bai da tabbas a cikin ayyukansa, zai iya daidai ya kuskure irin mu, ya iya zama daidai ya iya zama kuskure. To in Fatima ta zama irin mu, ita ba ta zama ta daban da mu ba, na nufin ran da ta yi fushi akan kuskure, to Allah ma zai biyo ta shi ma ya fushi akan kuskure. Ko ta yi yadda akan abin da yake ba daidai ba ne, ya zama shi ma Allah ya biyo ta ya yi yadda da abin da yake ba daidai ba ne. Allah ya tsari Allah da aikata wannan aikin. To dalili ne na ismar Fatima Zahra, shi sa take tambaya waɗannan mutane, kun taɓa ji babana ya faɗi wannan? Suka ce ba ɗaya ba biyu ba. Ta ce ta ku shaida, wallahi ban yadda da ku ba, kuma na yi fushi da ku, na yi fushi da ku. Wanda duk shi sa a wannan babun nake cewa da mutane sun gane ma'anar yardar Allah, to da sun daina wahal da kansu cewa wane yana cewa ni zan yi aiki har Allah ya yarda da ni. A'a, alaga ta malam, ka nemi yardar Fatima. A cikin yardar Fatima yadda Allah take. A iya nan ne Allah ya kange yardarsa. In Fatima ta yarda da kai, Allah ya yarda da kai. In Fatima ta fushi da kai, Allah ya fushi da kai. Shike. Da za a tambaye ka wane ne wanda Allah ya yarda da shi, nuna wanda Fatima ta yarda da shi, wannan yardar Allah ne. Da za a nuna maka waye wanda Allah ya fushi da shi, nuna wanda Fatima ta yi fushi da shi, shi ne wanda Allah ya fushi da shi. Da bakin manzon Allah, da yawun manzon Allah, shi ya gaya mana haka. Allah yana yadda da yadda Fatima, yana fushi da fushin Fatima. Saboda haka makamin ta'azimin ne. Muna roƙon Ubangiji Allah gobe alkiyama ran da take da sha'ani take ceton ya nata ya nata, Allah ya sanya mu a ciki. Waɗanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ya bar mu da ƙaunarta. Inda duk aka yi wata hidima a wannan domin girmama wannan tsoka ta manzon Allah, inda silai ya fita Allah ya ninninka shi. Wannan baiwa Allah da ta rasu cikin wannan kwanakin, za mu karanta mata Fatiha ɗaya da kul huwallahu kafa uku, da zuma Allah ya kai ladan kabarinta da mamatanmu duka baki ɗaya Allah ya kai musu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها، وصل يا رب على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Wannan shine ya kawo ƙarshen jawabin da malam ya mana a wannan.
Kuma mun ji jawabi daga ɗan gida, jinin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka da kusanci. Allah ta'ala ya mai da malam gida lafiya. Kafin nan za mu ba wakilin 'yan uwa na wannan gari wanda shine zai yi jawabin godiya. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi.
Nuna mana wannan rana a cikin wannan wata mai tarin albarka da tarin falaloli, watan Rajab. Muna kuma godiya ga wato ainihin babban bakonmu, wato wanda yake ba bako ba ne tunda ya sha zuwa wannan gari, ya sha kasancewa tare da mu a munasabobi makamanta wannan, wanda yake shi ne wato ainihin Sharif Shibli. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, kuma kamar yadda ya zo domin wannan gagarumin aiki na taya mu murna da farin ciki da ni'ima da Allah subhanahu ta'ala ya mana da Ahlul Bait, musamman wato ainihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da 'ya'yan gidansa. Allah Ubangiji, kamar yadda suka zo lafiya, Allah ka mishe su gida lafiya. Allah kuma ka saka musu da mafificin alkhairi da waɗanda suka rako shi. Sannan 'yan uwa da suka shirya wannan wato ainihin maulud na wato Sayyida Fatima alaihi salam, ko da ke ya kasance tagwayen mauludoji ne, har ma da wato ainihin Amirul Mu'minin alaihi salam, wanda kuma bayani akan Sayyida Fatima Zahra dukkanin aka za a ga an taɓo dukkanin janibobi din gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya saka wa 'yan uwa na wannan majalisi da alkhairi baki ɗaya, da dukkanin wanda suka ansa gayyata suka halarta wannan guri domin soyayya Ahlul Bait. Allah Ubangiji ya girmama wannan lada ta wannan ibada da muka yi. Allah kuma Ubangiji ya tabbatar da mu cikin soyayya da ƙauna ta ma'aiki da 'ya'yan gidansa. Allah Ubangiji kuma ya sakawa jagora Maulana Zakzaky Hafizahullah da alkhairi, da wato ainihin dalilinsa ya kasance wannan haske da yawa, wato ainihin ya kasance an fahimci su wane ne Ahlul Baiti. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da kowa da alkhairi, da ma waɗanda suke gidajensu ba su yi barci ba suka saurari wannan wato gwalagwalan jawabai daga wato ainihin jinin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah kuma nuna mana wasu wato ainihin munasabobi makamanta wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Murna sosai